An daɗe ana yin ta, wato Hausawa da suka iya magana suka ce in dai da ranka to kallo bai ƙare maka ba. Abubuwa da yawa a duniya suna faruwa iri da kala. A wannan bidiyo ne za ku ji inda Sheikh Dr. Aminu Daurawa ya yi bayanin yadda wani yaro ya aurar da mahaifiyar shi bayan ruguntsumi da cakwakiya da aka ɗiba. Ku kalli wannan bidiyo zuwa ƙarshe domin amfanuwa, fahimtuwa kuma da nishaɗuwa duk aure ɗaya.
Wani ne yake son wata, sai auren ya ƙi yiwa. Sakamakon haka sai je shiga aikin ɗan sanda. Sai da ya shekara 19 da rabi yana aikin ɗan sanda. Sannan wannan yarinyar da ya kuma ƙi yin aure, har sai da mijin wannan yarinyar ya rasu, sannan ya dawo ya ce yana son ta haka. Kuma ta yi ɗaya ɗanta babban shekararsa 18. Ya dawo ya ce yana son ta haka. Shi kuma kakanta dai na ma ya ce ba zai ba shi ba. Yanzu ma sai ya dawo ya ce yanzu ma ba zan baka ba. Sai suka zo gurinmu. Sai na ce, to baba, me yasa ba za ka ba shi ba? Idan dalilin na shari'a ne, mu ma sai mu taimaka a hana shi. Sai ce wai shi wannan yaron akwai maganar da ta zo cewa babarsa ya ce ga babar ita yarinyar. To kuma lokacin da shi babarsa ta rasu yana ƙarami, to an kai shi wajen babar ita wannan yarinyar ta ba shi nono. Sai muka nemi shaidu, har da ita matar da aka ce ta ba da nonon, ta ce ita san bata ba shi nono ba, lokacin da aka kawo shi ma an yaye shi. Kaga wannan matsala an kau da ita. To da ya ga an kau da wannan matsalar cewa ga shaidu, ga matar da ta sha da nonon ta zo ta ce bata shayar ba, to kaga an kau da matsalar shan nono, da ta tabbata kan babu aure. Sai ce to shi duk da haka ba zai aurar da ita ba. Sai na ce gafarta malam, a cikin Askari, littafin fiqhunmu na Malikiya da Muktasar da makamantansu, sun ce a wajen wulici ɗa ya fi uba ƙarfi, ɗan mace ya fi babanta ƙarfi a wajen walici. Tun da kai a matsayinka na kaka wanda kana wakiltan uba ne, ka ƙi ka aurar da ita, to za mu kirawo ɗanta tun da ya kai shekara 18 zai iya zama waliyi, shi ya aurar da babarsa da kansa. Saboda ya fi ka ƙarfi. Na karanto masa abin da mai Muktasar ya ce, na karanto masa Askari, ya yi shiru yana kallo na. Na sa aka kira yaro, kansa ko hula babu. Ya zo ofis, na ce kai yaro, ya sunanka? Ya faɗa. Na ce wannan wace ce? Ice babata ce. Na ce to wannan ka san shi? Ya ce ya san shi, amma bai saba da shi ba. Na ce to shi ne asalin saurayin babakatin tana budurwa, wanda saboda ba a bashi ita ba ya je ya shiga aikin ɗan sanda. Yanzu bayan shekara 18, 19 da rabi mahaifinka ya rasu, shine ya dawo yake son babaka. Ka yadda tunda mun bincika babaka tana son sa a haka, shi ma yana son ta haka, ka yadda za ka bashi? Ya ce ya yadda. Na ce a kawo masa hula ya sa. Lokacin Dr. Muhammad Sani Ashir ya zo ofis ɗina, shi ya ɗaura auren ma. Muka zauna, yaro aka ce muna nema, ya kakkalle mu, ya ce na bayar. Aka ce an karɓa.
A rayuwa kenan, Allah ka sa mu dace. Kada dai ku manta ku danna subscribe ma wannan tasha mai albarka, wato Tumbin Giwa TV. Ko ku yi searching shi a YouTube da ga shine mai alamar love ne, ku danna subscribe.